Shi yasa yana da wahala ka ga mai ilimi yana hayaniya. Duk wanda kaga ɗan hayaniya ne a midiya, malam, wani baki bai gama iyawa ba, karatun ma bai iya ba. Yanzu wanda ya fito ya ɗauko gingime man littafi zai karantar, ana tsawata mishi yana wa malamai tsaurin ido, dan tsaurin ido ne. Sai ga sunan malami yana gagararsa. Wani abin wallahi kai jarabawa ma Allah na iya jarabtarka. Amma duk wanda ya nuna ya iya, yana da wahala Allah ya bar shi bai tozarta shi ba. Don man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kankan da kai ga Allah, sai Allah ya daga darajarsa. Wa man takabbara, wanda ya girman kai, wada'ahu Allah, sai Allah ya wance kalar da shi, an gane ba kowa ba ne. Sai ga sunan littafi ana kiki kaka akai. Sai ga shi wancan ya fito ya nuna kuskure. Ƙarshe mutum yi wa kansa tsirara, da yana cikin rufin asiri, bai iya ba, ba a gano bai iya ba, amma yanzu an gano bai iya ba. Kun lura? Yanzu wannan karatun da nake yi, kurakuran da nake a ciki suna da yawa, amma tun da ba na ce na iya ba ne, kuma ba rigima nake da wanda suka iyan ba, asiri na a rufe, ina dai ɗan lallaɓa ina tafiya. Amma daga radda na tsokano su, wani zai ɗauko ka ya sa a faifai, sai ya gane wannan da kake gani rarrafe yake yi, ko kuma ɗan koyon zama ne ma, bai iya karatun ba. Saboda malam, kai da kaga wani kasan wannan ƙwaro ne ƙwarai kuwa. Ba wani wanda yake ganin shi babba ne akan wane, ko wane babba ne a kansa. Ba za a ce wurin ba babba ba gaba ɗaya, amma ba kamar lokacin da malam yake da rai ba. Sannan wannan matashin da ya kafurta ɗan ɗariƙan can fa, ni lokacin da ne magana ta fa ban san yayi ba, ban san yayi ba. Amma abin da ban sani ba, wai dole sai na fito na soki abin, kuma ban san an yi ba. Wato kamar abin da na faɗa ne a huɗu ba, ɗaliban ilimi na ahlus sunna suna da matsala guda biyu manya: matsalar ikhlasi da matsalar tarbiyya. Kuma tun da karatun tarbiyya muke, wallahi sai mun gaya mu juna. Ɗaliban ahlus sunna da sun ɗauko abu suna yi, da yawa kaso 90 zaka ga babu alamun ikhlasi a ciki, ba yi don Allah. Yanzu inda don Allah ake yi, ba ka iya neman lambar wayan mutum: wane, e, ka faɗi abu kaza, ka je ka gyara. Kuma dole ne duk abin da ake sai ka sani? Jama'a, kuna lura? Ba dole ba ne duk abin da ake sai ka sani. Yanzu ni wannan ɗan uwa da na hira da shi, shi yake gaya min laifin da wancan ke tuhumata. Bi ma'ana yana can yana maganganu a kaina, ni ban san ma me na yi mashi ba, menene wato abin da yake kuka da shi. Yaushe al'ummar mu za ta daina irin wannan? Allah ya ji kan Sheikh Habibu Yahaya Kaura. Shi yasa ko karatu za ka yi, ka kusanci dattawan malamai don ka samu tarbiyya. Lokacin da muka je jihar Katsina, na ce mu je mu kai wa malam ziyara gida, mu gaida shi, ya sha jiki. Kuma in muka je mu nemi shawarwarinsa akan da'awa, don yana wannan da'awa tun ba a haife mu ba. Muka je muka duba malam, muka gaisa da shi, ya ba mu shawarwari, ya yi magana ta sama da minti 40. Kuma na nemi izininsa cewa, malam, muna so mu naɗi magana da za ka faɗa, ba don mu kaɗai ba, ‘yan uwanmu ɗalibai su fahimta abin da za ka faɗa. Wallahi ina da yaƙinin duk abin da zai faɗa abu ne da zai taimake mu cikin addini. Daga cikin abin da ya ainihin gaya mana, idan kun lura, ya ce idan za ku yi wa ‘yan uwanku ahlus sunna raddi, ku yi musu magana ta ƙasa. Wane ya yi wani abin da kake ganin kuskure ne, ka kira shi ku yi magana. Amma yanzu ba kowa rige-rige ake yi a ɗauki kyamara a ɗana a ci mutuncin wani. Jama'a, kun lura? Shi yasa tafiyar ta ahlus sunna, matsalar da ke cikinta tana da yawa. Zaka ga mutum yana magana a ahlus sunna kamar cewa ku suwaye?
Sunna taka ce, sunna ce ta manzon mu Annabi Muhammad. Jama'a, muna gane wannan? A lokacin da ne magana, inda na san wani matashi a Dutsen Tanshi ya yi takfirin mu'ayyan, ya kira wancan malamin ya ce kafiri ne, wallahi ba zan ƙyale shi ba sai na yi magana kansa. Tunda kuskure ne takfirul mu'ayyan, ka kira wani ka ce kafiri ne, kuskure ne, amma ka iya faɗan abin da ya yi a matsayin kafirci. Akwai bambanci akan aikin mutum, kafirta aikinsa da kafirta shi shi kansa. Ina ga ko karatun satin can na yi wannan magana. Kun gane bambanci? Takfirul mu'ayyan malamai sun hana yin sa, ba manhaji ba ne na Ahlus sunna. Don haka abin da wancan ɗalibin yayi na can Dutsen Tanshi, duk da har yau ban saurara ba, in ya tabbata yayi takfirul mu'ayyan na wancan malamin ɗariƙa, baya halatta ka kira sunan wane wane ka ce kafiri ne, wannan baya halatta, kuma ya saba wa manhajin Ahlus sunna. Amma lokacin da yayi ban sani ba. To dole ne abin da baka sani ba sai kai magana akai? Kuma idan ni ban yi magana akai ba, ne magana kan abu ɗaya biyu inda ban cike ba, kai kuma sai ka fito ka cike wurin. Ba kuma ka dawo kaina sai ka ce ni yaron ka ne, kana so duk abin da kai ka fahimta sai dole na faɗe shi. Ka duba wani jahilci da rashin kan gado. Wannan rashin kan gado ne, ka ce abin da ka fahimta dole. Abin da ke kawo mana rigima cikin Ahlus sunna shine wani in ya ɗori kan wani abu, idan baka dawo kaya abin da yake akai ba fa, to ka shiga uku. Yadda ka san ya mallake ka kamar wani leburansa. Wannan da'awar da muke yi, ina yin tawa a majalisina, ina faɗar iya abin da Allah ya sanar da ni, abin da na fahimta. Kai ma ka yi a majalisinka. Ba huta ba, ba mu zauna lafiya ba. Amma ina yana da wahala, ban ce ba a yi ba, kaga ɗan ɗariƙa ya fito yana cin mutuncin ɗan uwansa ɗan ɗariƙa, musamman wanda ya ɗaran masa a shekaru ko kuma ya ɗaran masa a gidan karatu. Ko da ke mu yanzu duk wanda ya kai yana iya karantawa ya ɗan fassara, gani yake yana daidai da kowa. Jiya na hau wani program na wasu matasa, wani yaro ƙanin abin nan, Malam Aliyu Uwaisul Ƙarni. Tun abin da yake faɗa haka ne, yana gaya mun cewa lamurranmu sun ci baya. Da in muna wa'azin gunduma, iya na unguwa kenan, wa'azin Izala, yanzu yana nema ya fi wa'azin jiha tasiri. Jama'ar da ke taruwa da yadda ake karatu a wa'azin gunduma, yanzu a jiha ba a samun haka. Wannan ba ci baya ba ne? To wani ya gano cewa mun ci baya, ya faɗakar da mu yadda za mu gyara, ba taimakon mu yayi ba? Amma ba mu so. Wallahi Ahlus sunna, wallahi Ahlus sunna, sai mun gyara halinmu, sai mun gyara halinmu. Da an samu rashin kunya, fitsara, taratsi, rashin kan gado a cikin Ahlus sunna ne. Wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya ci mutuncin wannan, ina addini? Allah ka gyara zuciyarmu. Yanzu nake gane ma'anar karatun malam. Zai ce ko ka ji wani mutum ya zage ni ko ya ci mutunci na, idan ka rama mun, kai ɗin ne kai, ban yafe maka ba. Bai yadda ba duk abin da wani zai faɗa ka bashi ya je faɗi. Wannan abin da yake yi ya kulle ƙofar ɓanna ne. Mutumin da yake da dubun dubatan islamiyoyi a ƙarƙashinsa, ba ɗaruruwa ba, dubbai a garuruwa daban-daban har da ƙasashen waje, ko ina ɗalibai sun zo sun yi karatu, a maida mutum malami a tura shi ƙasarsu ya je ya ci gaba da da'awa. Idan wannan ya buɗe wa kansa ƙofar rigima, to ya rigima za ta tsaya? To sai ya rufe ƙofar, ya ce ko an taɓa shi ka arama. Yau ahalus sunna sun shagaltu da kansu. Wani ya zauna ƙarƙashin mai gidansa, mai gidan shi ya gina shi, ya ba shi jari, ya koya mai sana'a, ya zamo bai ganin mutuncin mai gidan, musamman cikin mutanenmu. Sai ya koma yana faɗa da shi.
A yau fa ɗaliban ilimi ma suna da wannan rashin mutuncin. Malaminka da ya koyar da kai shekara 20, yanzu ka je Madina an baka sadaka kaza da ɗan abinci ka ci kayo karatu, sai ya dawo yana cewa wane ai abokin karatu na ne. La ilaha illallah. Bai iya cewa malaminsa ne, wai abokin karatunsa. A'a, gaya mana gaskiyarka na ɗaure. Yawwa. Adamul wafa ne ka riƙa cewa malaminka abokin karatunka ne. Idan aka tambaye ka wane, ka ce eh, malamina ne, ya karantar da ni. Kuma ko da ka fi shi ɗaukaka, ko da yanzu ka fi shi ilimi. Jama'a muna ganewa? Domin Allah shi ke ɗaukaka bawa. Ɗalibi ya ɗaukaka sama fiye da malaminsa. Nawa aka gani? To kada ka kuskura a bakinka ka ce malaminka abokin karatunka ne. Saboda yanzu kana kunya ka ce malaminka ne, a ce yanzu wannan ya karantar da kai, ka ce ƙwaran gaske. Haka aka yi kuwa. Mutane da yawa ba su da amana, waɗanda suka taimake su a rayuwa suka gina su, suke dawowa suna yaƙa, musamman a ɓangaren 'yan siyasa. A to ba haka ba ne? Ka duba gwamnan jihar Kogi, wani Ododo ne kwane ne? Wani Ododo, gwamnan jihar Kogi. Nan aka zo kama mai gidansa Yahaya Bello. Ya bugo mota ya shiga gidan, ya ɗauki mai gidansa ya sa a mota, ya gudu da shi. An zo a ci mutuncinsa ne, ya kare mutuncinsa. Ko da dai abin da ya yi laifi ya kare mai laifi ne, mu saƙon da za mu ɗauka bai isa ya zama gwamna ba in ba dan dalilin wannan mai gidan ba. To yau lokaci ya zo da zai biya bashi, kuma ya biya bashi, ya cika ɗa. Ko ba haka ba ne? Ba a yi ba ne? Taro fa ake tun da su can wajensa ana durƙuso, da ya zo gaban mai gidan shi Yahaya Bello, kwanciya ya a ƙasa shi da matar shi. Kwanciya! Ka haɗa da irin jihar mu, jihar Kaduna, jihar cin amana. Ba haka ba ne? Ina faɗin wannan maganan ban shakka kowa. Gwamna Uba Sani da kansa ya buɗe baki ya ce ‘El Rufa'i ba abokin shi ba ne, mai gidansa ne. Ya faɗa ko bai faɗi ba? Ya ce mai gidansa ne, ko bai faɗa ba mun sani. Tun ‘El Rufa'i na aiki ƙarƙashin su Atiku Abubakar ya ɗauko shi yana taimakonsa. Dalilinsa, shi da kanshi ya ce dalilinsa ya gidan shiga. Ba a yi ba ne? Dalilinsa ya mai da shi sanata. Ba a yi ba ne? Dalilinsa ya mai da shi gwamna, shi kuma ya ɗauka ya sa a prison. Ba ba haka ba? To ba ni misali idan an ce gwamna Uba Sani ya ci amanan ‘El Rufa'i, ba shine damuwata ba. Damuwata masu rigan malinta, akwai malaman addini da shi Nasiru ‘El Rufa'i ya ɗauko su suna cikin tsohuwar riga da talauci da ba komi hannunsu. Wasunsu ya nema musu mukamai, ya taimaki wasu suka zama abin da suka zama a yau. Wallahi da su ake zagin Malam Nasiru El Rufa'i. Wannan Nasiru El Rufa'in ban da wata alaƙa da shi ne, tun da nake da shi bai taɓa ban naira ba, kuma ban taɓa ganin sa ido da ido mun yi hulɗa ba sai ranar da aka mun rasuwa ya zo ta'aziyya. In ba nan ba ban da alaƙa da shi. Kuma lokacin da yake mulki mu ne masu ɓaro masa. A in ya saba ba za a ɓaro mai ba, ba a faɗa mashi. Amma a nan wurin dole a yi masa adalci. Saboda mu tun da muke a jihar Kaduna ba mu taɓa yin gwamna irin Nasiru El-Rufai ba. Ba mu taɓa yi ba. Wallahi malam, muna faɗin abin da muka sani akan mutum ne na gaskiya. In yayi ba daidai ba kuma mu gaya mar. Ato, shi Tinubu bai ci amana El Rufai ba? A Tinubu bai mulmulo ƙarya ya faɗa ba? Ai yanzu idan ka ce Tinubu maƙaryaci ne, ka faɗi gaskiya. Ba maƙaryacin ba ne? Ce ma El Rufa'i ya yi, ba zan sauka a nan ba sai ka yarda za ka yi aiki da ni. Bai faɗi haka ba? Bai ce in ban ba ku wutar lantarki ba ku zaɓe ni. Bai faɗi haka ba? Wallahi in muka buɗe bakin mu abun bai daɗi. Tunda gaskiya ce, kuma kowaye ya rashin daidai dole a faɗa. Akwai wanda ya fi ƙarya irin wanda ya ƙarya da sunan musulunci? Ya fi kowa ƙarya.
Kuma ƙaryar ce aka yi. Bawan Allah nan sun ci amana shi. Babu wanda ya musu yaƙin da El Rufa'i ya musu a arewa, wallahi lazim. Abinda suke wa El Rufa'i wallahi bai cancance shi ba. Ban ce ba ya da kurakurai ba, ai alkamalu lillahi.
Mu ma malam, mu ma duk mutumin da ke nan haka yake ban hanyar Kaduna zuwa can.
Eh. Ai ya taimake mu ƙwarai kuwa. Mu da muke 'yan jiha mun san daidai inda in kana gurin matsala ta tashi kana cikin haɗari, tunda mu 'yan jiha ne mun san haka. Wallahi malam, tsakanin wannan wurin da inda zan fita haɗari ba na bari in yi minti 5, saboda na san idan ta ɓaci kana wurin to fa ta ɓaci a ƙwarai kuwa. Amma bawan Allah nan ya ceci rayuka, musamman 'yan Kano, 'yan Jigawa, 'yan Katsina masu yin wannan yankin. Kai malam, in ana maganan mahasinu, kyawawan abubuwa na El Rufa'i, ba za su lissafu ba ko a nan Abuja. Amma waɗanda ya goya, shi yasa ina jinjina wa mutanen da har yau suke tare da shi. Shine wafa'u. Mutum sadda yake da dama ya maka komi, ya mai da kai gwamna, ya mai da kai sanata, ya ma kaza, ya ma kaza. Wallahi da na ji wani mutum yana magana akan El Rufa'i, ina kallo haka har na wuce na sake dawowa. Abin da ya zo na ce, yanzu ana samun irin wannan mutumin ba tsoron Allah? Ai ko ƙarya za ka kai wanda za ta karɓu. Akwai abin da kai ma ka san ƙarya kake, kaga duk ka huta shehu, tunda kai ma ka sani kuma ka san mun sani, ai magana ta kare. Hada ɗaliban ilimi ƴan uwanmu masu wa'azi cikin cin amana El Rufa'i. To yanzu an kama shi an kulle, to me ake yi? To shikenan, abin da ake cewa a je a dawo dai, yadda kaga an yi ma wani a yau, kai ma gobe haka za a yi maka. Ko ba haka ba? Ita siyasa da kake gani dole abu ce da take da ubangida. Dole siyasa ko ina a duniya ba wanda yake fitowa siyasa mustaqillan sai yana da ubangida. Ina gaya maka wannan. Siyasa ba wannan dai demokaradiyya kufriya shirkiya, dole sai kana da ubangida. Wane yayi faɗa da mai gidansa, gobe ma kuma a yankinmu ne kake jin wannan mafi yawa. A yankinmu kake jin wannan adamul wafa. Kai, wani mai littafi yake cewa tabdilul kilab ala kathirin mimman labisa thiyab. Eh, gara karnuka da wasu mutane da yawa da ke saka riga. Kare ya fi su amana. Duk talaucinka karanka ba zai baka ba, ya dai je kwaɗayi ya dawo. A ƙwarai, duk talaucinka yana da wahala karanka ya baka, sai dai ya tafi kwaɗayi ya dawo. To gara karen da wasu mutane da yawa wajen amana. An gane karatu? Sunan littafi ne Tabdilul Kilab ala kathirin mimman labisa thiyab. Saboda ba amana. A cincida mutum ya kai inda ya kai. Wani ne fa yana cikin gwamnati, an ɗan bashi ɗan wata kwana yana samun abinci. Wallahi fitowa yayi yana nan yake maganganu kan Sheikh Azzamfari. Na ce, oh, yanzu wannan malam ba shi ba ne mai zuwa yana karatu a nan gaban ka? Mutum ya koya ma alƙur'ani, nawa za a baka ka zage shi? Malam, akwai abin da ka roƙi Allah ya sa kafin wannan ranar ka mutu. Kafin ranar da za ka fito duniya ka ci mutuncin wanda ya koya maka alƙur'ani.